Ina da ɗan uwana na jini ta ɓangaren mahaifiyarmu, ɗan uwana na jini. Mun taɓa auren zumunci ne, matar shi yayata ce, mun fi kusanci da ita. Shi ma kuma yayana ne, amma dai mun fi kusa da ita matan. So ta zo da haka dukkan mu family ne. Muna zaune muna hira, sai na ce mishi, ana fa surutu a kanka, saboda yana da kuɗi sosai. Sai ya ce min, wani surutu? Na ce an ce wannan ta zo ta riƙe gidan gaba ɗaya, tana gurin. Sai tuntsire da dariya. Na ce mishi, in ka kasa nemowa ne, ni in nemo maka. Ina tsokananta. Sai ta ce, ai na san za ka aika, Alaramma take ce mu. Ta ce Alaramma kenan. Na ce to, in dai kin gaji a samu wanda za ta taya ki. Ina tsokananta da yake muna yawan wasa da ita, ta san wasa nake yi. Sai ce min, malam. Na ce na ce wallahi aji maganan wasa a gefe, mi wata magana da kai. Za ta tafi, ce zauna. Ta zauna. Sai ce, malam, duk yanda za a zage ni a duniya akan wannan, wallahi sai dai a zage ni a gama, amma ni ba zan iya cin amananta ba, ba kuma zan yarda in mata abin da zai sa ta cikin damuwa ba. Ya ce bari ka ji, na aure ta a lokacin ina undergraduate, ina jami'a na aure ta. Ya ce bayan mun yi aure, kayan ɗakinta na falo da kujerunta gaba ɗaya da na rasa kuɗin registration, su ta siyar na ƙarisa karatun boko na da su. Da kayan ɗakinta na gama digiri a ABU Zaria. Ya ce kaji ɗaya. Ya ce da na gama digirin nan, har na gama buge-bugen da nake, ba zan iya sama mata ko rabin abin da za ta sa a ɗaki ba. Kuma abin na ci min rai, saboda ina gudun danginta in sun zo gidan me za a ce ya faru. Ya ce bayan na gama, ya ce ita ta ɗauki certificate ɗina da CV ɗina, CV na ita ta ɗauka ta shiga ta fita. Ya ce aikin da na fara samu a duniya ita ta samo shi, ita ta samo shi ta dangi ta bi te kaza. Ya ce matsayin da nake a yau, wallahi Allah ne kai ni, amma sanadiyanta ne. Ya ce na san halal ne, na san ina da buƙata ce, amma wallahi in dai ranta zai sosu saboda wannan, ya ce ni ina ganin a ni dai tsari na ba saba ma Allah na yi ba, ba zan yi ba. Na ce wallahi baka saba ma Allah ba, ba inda ka saba ma Allah. Me yasa? Saboda wafa'i. Wafa'i yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma har yanzu daga baya ita da kanta ta matsa sai ya ƙara auren, har ya ƙara auren kuma. Ko yanzu haka su biyu ne a wurin mijin, kuma ita ce sanadi ma, ba wai dan shi yana so ba, ita ta sa ya ƙara aure a rayuwar shi. To kaga wannan wani abu ne wanda yake darussa ne masu tarin yawa, kuma yana da kyau mu rinka jin su.